Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za na nuna muku wata hanya wadda za ku bi ku mallaki logo mai kyau, za ku yi logo mai ƙayatarwa. So kamar yadda kuka sani, da yawa mutane waɗansu na buɗe kamfanoni, waɗansu na buɗe kantuna, wasu na buɗe kuma irin social media, Facebook, YouTube, duka dai ga su nan za ka ga an buɗe, mutum ya buɗe amma bai san yadda za a yi logo mai kyau ba wanda zai ɗauki hankalin jama'a sosai. To insha Allah ya kasance da wannan channel yau za ta koyar da ku yadda za ku ƙirƙiri channel mai kyau. Kamar da kuka sani, sauran jama'a har kuɗi suna biya. To kai za ka kalli wannan bidiyo ne da taka wayar ta hannu, za ka ƙirƙiri logo mai kyau. Yadda kuma idan mutum ya ga logon ka ba zai tunanin cewa kai kai shi da kanka ba, zai tunanin cewa ka je ka biya kuɗi ne an yi ma logo, amma kuma bai sani ba kai ka ƙirƙiri abinka da kanka. A sannan kuma muna roƙon alfarma da Allah ga duk wanda bai muna subscribe ba, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana, ya danna wannan ƙararrawa, yana danna ta kai tsaye da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da shi cewa wannan channel tashi mai albarka ta ɗora sabon bidiyo. Don haka kawai kai tsaye ka je ka kalla. Kana kalla kuma idan bidiyon ya burge ka, da Allah muna roƙon ka daure ka danna mana like, a kuma sannan kai ma abokanan ka share domin kowa ya gani ya ƙaru. Ku kasance da wannan channel Manir One TV domin samun shirye-shirye masu ƙayatarwa matuƙa sosai. Da haka mun gode. Da Allah ku daure ku kalli bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe domin ka amfana, ka ga yadda zaka gudanar da aikin logo, ka kwantar da hankali ka kalle shi domin kai ma ka je ka ƙirƙiri logo mai kyau wanda zai burge kai, burge jama'a baki ɗaya. Da haka mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye.
So kamar yadda muka yi alƙawarin, za mu nuna muku yadda za ku ƙirƙiri logo mai matuƙar kyau kuma mai ma'ana. So da farko abin da za ku yi, za ku zo ku yi amfani da wannan application ɗin da kuke gani gashi nan, shine application gashi nan, Logo Maker. So idan ba ku da shi, kai tsaye za ku zo ku shiga Play Store ɗinku. Kuna shiga Play Store ɗinku, za ku je ku rubuta sunan wannan application ɗin. Kamar da kuke gani, ga Play Store ɗinmu, za mu shige shi. Muna shiga shi kai tsaye zai buɗe muna fuska kamar haka. Yana buɗe muna fuska kamar haka, sai mu zo nan sama. Muna zuwa nan sama sai mu taɓa gurin searching. Muna taɓa gurin searching, idan kun kula gashi nan an rubuta Logo Maker 2020. Kai tsaye haka zaka zo ka rubuta yanda ka gan shi nan, zaka zo ka rubuta shi haka. Kana rubuta shi sai ka abun nan kai searching. Kana searching, kai tsaye zai nuna maka wannan ga sunan application da yawa, amma wannan na uku shine zaka yi amfani da shi. Idan kun kula, icon ɗin su gashi nan yanda ka ga wancan wanda na fara nuna maka a fuskan waya na. So kai tsaye kana zuwa kan shi sai ka taba shi. Kana taba shi yana buɗe ma fuska kamar haka, zai ce ka yi installing, kai da baka riga ka yi installing din shi ba. So ni da na riga na yi installing din shi, kai tsaye zai ce in taba open. Ina taba open, zan je kai tsaye zuwa ga aiki na. So idan kun kula, application din yana da matuƙar amfani, an mutane da yawa sun yi amfani da wannan application kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, an yi update din shi a Disamba 18 ga shekarar nan da muke ta 2020. So idan kun kula kuma nan ƙasa za ku ga application ɗin sama da mutum miliyan 10 ke amfani da wannan application. Kun ga wannan application ko yana da matuƙar amfani sosai. Ko kana yin install ɗin shi, kai tsaye za ka zo ka taɓa open kamar yadda nuna muna open nan. Muna taɓa open, za ku ga abin da zai nuna muna yanzu kai tsaye. So zai ɗan yi login kamar haka, zai tambaye ka yaren ka, ka zaɓi yaren da kake ji, inda Turanci kake ji, in kuma Faransanci, in kuma ga yarurruka nan, hatta da Arabi. In kana son kai logo ɗinka da Arabi, za ka zo ka taɓa Arabi. Idan kuma English, to mu za mu bar shi a nan, gashi nan English. So muna barin shi English, kai tsaye za mu zo nan gashi nan next, sai mu taɓa shi. Muna taɓa next, kai tsaye zai ce mu rubuta sunan business ɗinmu, ma'ana mu rubuta sunan abin da za mu yi logo da shi kamar haka. So sai mu zo mu rubuta sunan abin nan ɗinmu kamar haka, sai mu sa misali, sai mu sa Manir. So muna sa Manir, kai tsaye zai ce muna mu zo mu yi taɓa next, ga next nan ƙasa. So muna taɓa, kai tsaye zai tambaye mu kala abin da muke yi. So misali animation ɗin da muke yi na business da muke so mu yi, na business ne ko na abin nan da ya gasu nan kala kala. To sai mu zaɓi na social. So muna zaɓa na social kamar haka, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, sai mu zo mu taɓa next. Muna taɓa next, zai ɗan procession, zai buɗe muna kamar fuska kamar haka yadda kuka gani. So yana buɗe muna fuska kamar haka, zaka ga icon nan kala kala, ga su nan kala kala, ga su nan. So sai ka zo nan sama, gashi nan inda aka rubuta create. So ka ƙirƙiri sabon abun nan, sabon logo ɗinka. So kana zuwa create sai ka taɓa shi.
Kana taɓa shi, da ke application ɗin akwai ɓangarori da yawa waɗanda yake na talla ne, a na kyauta ne, kai tsaye za su nuno maka talla. So suna sako maka talla kamar haka, sai ka zo nan gefe ka yi cancel. So kana cancel ɗin shi, zai ɗai login, zai buɗe ma fuskokin icon kamar haka, ga sunan kala kala, misali kamar haka. So sai ka zaɓi kala icon ɗin da kala abin da kake yi a social media. So idan ɓangaren Facebook ne, ga sunan, idan ɓangaren waƙoƙi ne ko kiɗa ko waƙa, duka ga sunan. Idan ɓangaren channel ne, bidiyo kake abin nan, ga sunan. Ga sunan za ka yi ta zuwa, ka yi ta zuwa. Idan ɓangaren kiɗa ne, ga sunan, idan ɓangaren music ne, idan ɓangaren waƙa ne. Misali, bari mu ɗauki ɓangaren waƙa, kamar a ce mu mawaƙa ne, muna so mu yi logo kama dangance da abin nan ɗin na waƙa. Kai tsaye za mu taɓa wannan icon ɗin. Muna taɓa wannan icon ɗin, za su ɗan sako mana talla. Za muna yi muna cire wannan talla domin application ɗin ɓangarorin da za mu yi aiki da su na kyauta ne. So muna cire tallan kamar haka, kai tsaye za ku gashi nan sun loda muna a icon ɗin a fuskar screen na wayan mu. So idan kun kula nan gefe, ga sunan da muka sa nan inda suka tambaye mu mu sa sunan business ɗin mu. So gashi nan Manir. So yana zuwa kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamun a icon ɗin, sai ka ɗan taɓa wannan alamun a earpiece ɗin. So kana taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka ja shi ya zo nan sama, misali kamar haka. Yana zuwa nan sama, yana tsaya kamar haka, sai ka zo nan gurin wannan sunan, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan ka ɗan ja sunan kamar haka. So kana taɓa shi, sai ka ja sunan kamar haka. Kana jan shi, zai ɗan ƙara tsawo kamar yadda kuke gani, sai ka ja shi ka zo nan sama ka aza shi kamar haka. So amma sai ka taɓa wannan ɗan gefen, sai ka rage masa faɗi kamar yadda kuke gani haka. So kana rage mai faɗi, sai ka zo nan ga wurin da aka alamun color nan, inda aka rubuta color, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye za ka zo ka canza ma a rubutunka kala kamar haka. Za ka canza mai kala yadda zai hito ya ɗauke daga abin gan fari. So bari mu zo mu canza kala daidai da wannan kala abin gan earpiece kamar yadda kuke gani. Za mu zaɓi kala kamar yadda earpiece ɗin yake, kamar irin wannan, ko kuma mu zaɓi wannan ja ɗin, amma bata yi da kai jabba kamar yadda kuke ganin abin gan earpiece ɗin. So sai mu zo nan ga wani wuri a capital letter A and small letter A, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye zai nuna muna rubututuka kamar haka, yanda za mu aje rubutunmu ga sunan, ko irin haka muke so rubutunmu ya kasance, ko kuma irin wannan muke so rubutunmu ya kasance. So sai mu taɓa wannan. Sai muna taɓa, za ku ga ya ƙara tsawo kamar haka. Sai ku zo nan ku taɓa nan gefen, sai ku ɗan rage mai tsawo kamar yadda kuke gani. Sai ku ja shi ku dawo da shi tsakiya kamar haka. Sai ku ɗan ja shi ya ƙara faɗi ƙasa ko kamar haka. So kuna mai haka, za ka kai tsaye gashi nan ya hau ya daidai da wannan abun nan ɗin, ko kuma kana iya ka rage mai tsawo ko kuma ka ƙara mai tsawo ya kai daidai faɗin abun nan. So kana haka, za ka zo nan gefe, gashi nan inda aka rubuta text da nan alamun T, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zai ce ka rubuta wani abu wanda kake so. So sai mu zo mu rubuta TV, ma'ana Manir TV. So kamar yadda kuke gani can dai, ya kamata a ce mun samu Manir 1 TV, tunda channel ɗinmu Manir 1 TV ne. Sai mu taɓa shi. Shi yana muna abin nan kamar haka. Sai mu zo nan gefe, ga wani guri inda aka rubuta alamun editing, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, kai tsaye za ku ga a wannan sunan ya dawo ya koma haka. Sai mu zo mu taɓa shi, sai mu danna lamba 1, ma'ana Manir 1. Muna sa Manir 1, sai mu zo mu danna canjin. Muna danna canjin, kai tsaye za ku ga shi nan ya hau Manir 1. A so muna danna Manir 1, sai mu zo mu ƙasa, sai mu sa TV. Muna zuwa sai mu danna wannan text din, muna danna shi, sai muna danna shi kamar haka, sai mu zo mu taba shi. Muna taba shi, za mu ga alamun rubutu ya bayyana kamar haka, sai mu taba TV. So muna taba TV kamar haka, za ku ga gashi nan. Sai mu danna, mu zo nan gefe mu danna done. Muna danna done, kai tsaye za ku ga gashi nan ya hau. Yana hawa, sai mu jawo shi mu aje shi nan kasan wannan rubutun wannan Manir din. So muna taba shi, muna kawo shi kamar haka yanda kuke gani. Sai mu zo nan gefe mu taba wannan alamun alpha A, capital letter and small letter A, sai mu taba shi. Muna taba shi, kai tsaye za mu ɗauko irin wancan abun nan ɗin kamar yadda kuke gani, ga nan lamba 6. So muna taba shi, za ku ga shi ma ya zama irin wancan, amma sai mu je mu samo kalar wancan abun da muka samu wancan, sai mu zo mu sa masa shi ma kamar yadda kuke gani. Za mu je wurin color, sai mu taba mu nemo ta. So muna zuwa, za mu zo mu taɓa wannan kala ɗin. Muna taɓa wannan kala, za ku ga wannan kalar da muka sa alamun mai kamar ja ɗin nan, sai mu taɓa ta. So muna taɓa ta, za ku ga kai tsaye gashi nan ya koma yanda wancan na sama yake. Idan kun kula, gashi nan an rubuta Manir 1 TV. So wannan shine sunan channel ɗin mu kamar yadda kuke gani. Misali a ce sunan channel ɗinka a Manir 1 TV. So idan ka zo, idan ma channel ɗinka ba sunanta haka ba, sai ka sa sunan channel ɗinka. So kana sa sunan channel ɗinka kamar yadda ka gani haka, sai ka zo kana iya zuwa nan gefe, ga alamun abin ga Na foto nan, alamun sa foto nan, sai ka taba shi. Kana taba shi, kai tsaye za ya ce ka taba alamun, saboda yanzu ne farkon amfani da wannan application din, sai ka taba alamun. Kana taba alamun, kai tsaye zai kai ka abun nan ɗinka na wayarka. So kana zuwa sai ka zo nan ka taba gallery ɗinka. Kana taba gallery ɗinka, sai ka ka je ka nemo foton da ka cire background kamar haka. So kana nemo wannan foton da ka cire background kamar haka. Misali za mu je mu ɗauko foton kamar yadda kuke gani. Wannan foton mun riga mun cire mai background. So muna zuwa kamar haka, kun ga mun riga mun cire wannan foton background, sai mu zo mu taɓa alamun good gashi nan. So muna taɓa alamun good, kamar yadda kuke gani foton gashi nan ya hau, amma ya yi faɗi, ya yi girma da yawa. To abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan gefen. Kana taɓa wannan gefen, sai ka ja shi. So kana taɓa wannan gefen, sai ka ja shi kamar haka. Kana jan shi kamar haka, sai ka ja shi ka zo ka kawo shi nan sama daidai gurin. So kana jawo shi kamar haka, sai ka ajiye shi ko kuma ka ɗan ƙara rage mai tsawo domin ka ga yanda zai bayyana akan gurin. So ka ɗan ƙara rage mai faɗi kamar haka. So kana ɗan ƙara rage mai faɗi kamar haka, sai ka ɗan ja shi ya kawo nan saman kamar wannan rubutun da kuke gani haka. So kana saita shi kamar haka, kai tsaye zaka ga ya zama abun nan ya hau kuma ya bada ma'ana, logon ka ya bada ma'ana kamar yadda kake gani. So wannan rubutun idan kun kula ya ɗan karkace, amma dai za mu zo mu ɗan abun nan ɗin shi, mu ɗan ƙara matsar da shi haka. So kamar yadda kuke gani, za mu ɗan zo mu ja wannan rubutun kamar haka, muna ɗan jan shi ya ɗan ƙara gaba kamar yadda kuke gani. Yanzu kuma a wannan gefen ya fi yawa, sai mu zo mu ɗan ƙara taɓa wannan gefen misali kamar haka. So muna taɓa shi, sai mu ɗan ja shi ya dawo daidai tsakiya muke so kamar haka. So bari mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya hau tsakiya daidai. Sai mu zo mu taɓa da wannan alamun TV ɗin. Muna taɓa alamun TV ɗin, shi ma sai mu ɗan ƙara shi gaba kaɗan kamar yadda kuke gani haka. Muna taɓa shi, za ku ga daidai ya hau tsakiya daidai. So kamar yadda kuke gani yanzu abun nan ɗin mu ya hau, ya yi kyau kuma ya bada ma'ana, ya bada abun da ake so ya bada. So kana iya zuwa nan gefe kamar yadda kake gani ga abun nan ɗinmu na abun nan ga aka. Idan kana so ka ƙara ka canza icon, zaka ga alamar icon nan, zaka taɓa shi. Kana taɓa shi, zaka ga sunan kala kalan icon, zaka iya ka zo ka ɗauko su ka buga abun nan ɗinka kamar yadda kake so. Kamar yadda kuke gani wannan icon ɗin kamar haka, muna iya mu ɗauko shi, kuma muna ɗauko shi zai hau kan wannan abun nan ɗin namu. Muna ɗauko shi yana hawa kan wannan abun namu, sai mu ɗan ƙara mai tsawo haka misali kamar haka da kuke gani. Muna ɗan ƙara jan shi ta gefe da gefe, za ku ga gashi nan ya hau kan wannan abun nan ɗinmu. Kun ga daga nan icon ɗinmu, logo ɗinmu ya ƙara bada ma'ana, ya ƙara kyawu. So haka za ku yi ku kasance. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan logon mu ya ƙara kyawu, ya ƙara zama abin ƙayatarwa kamar yadda kuke gani. So haka za ku yi ku ƙirƙiri logo mai kyau, mai kuma abun nan, mai kuma burge mutane kamar yadda kuke gani. So daga nan kuma kana iya ka zo logon ka ka canza mai kala nan cikin wanda kuka gani fari ɗin nan, ka canza mai wata kala. Kamar yadda kuke gani, idan kana so ka canza wa logo ɗinka wata kala nan inda ka ga farin nan, kana so ka canza ya zama wata kala, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan icon da ka ɗauko. Kana taɓa shi sai ka jaye shi nan sama saboda bai bari ka taɓa wannan. So kana jaye shi sai ka zo ka taɓa wannan. Kana taɓa shi, kai tsaye zaka ga gashi nan ya abun nan. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta gashi nan overlay, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zaka ga kalolin abun nan nan kana gani kala kala. Sai ka zo ka taɓa ka zaɓi kalan da ya maka kamar haka. So idan ka taɓa sai ka ga rubutun ka ya hau. Idan ya maka to, idan bai maka ba sai ka zo ka ƙara canza wani kala. Nan dai ne zaka taɓa ga nan overlay ɗin nan. So kana taɓa shi, kai tsaye zaka zo duk kalan da kake so, amma daga wa'annan sama ne zaka abun nan. Idan ka je can ƙasa, duk wanda ka gani da alamun fulla sarkin nan ba zai taɓu ba. Don haka sai ka zaɓi wanda zai taɓu kamar haka. Idan ka ga ya burge ka to ka bar shi, idan ka ga bai burge ka ba haka ma sai ka ƙara taɓa shi. Kana taɓa shi zaka zo overlay ɗin nan ka canza kalan da kake so, duk kalan da kake so sai ka sa shi. Misali bari mu ɗau wannan mai ɗan alamun bulubulu ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu ɗan taɓa shi. So muna taɓa shi zaka ga gashi nan ya bada ma'ana, yana bada ma'ana kamar haka. Sai mu zo mu taɓa wannan icon ɗin da muka ɗauko can sama. Muna taɓa shi sai mu zo mu daidaita shi kamar yadda kuke gani haka. Muna daidaita shi kamar haka, sai mu zo mu taɓa abun nan ɗinmu. So muna taɓa shi, kai tsaye za ku ga logo ɗinmu gashi nan ya bada ma'ana. Sai mu zo mu taɓa alamun good gashi nan kamar yadda kuke gani. Muna taɓa alamun good kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ba mu dama cewa mu yi downloading ɗin shi akan a memory card ɗinmu. To muna zuwa nan sai mu zo mu taɓa ga nan inda aka rubuta HD, ma'ana ga nan an rubuta H an rubuta D, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi kamar haka, kai tsaye za mu zo mu rubuta nan ga wani, za mu zo mu taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani, ga ɗan rubutu na tsakiya, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi zai ba mu dama mu danna OK. Muna danna OK zai cire wannan background duka gefe da gefe zai cire shi kamar yadda kuke gani haka. Muna taɓa OK ɗin nan, muna taɓa OK ɗin nan, kun ga ya cire muna background, ya bar muna a icon ɗinmu, ya bar muna logo ɗinmu tsura shi shi kaɗai tilo Ɗin shi. So muna yin haka, kai tsaye sai mu zo mu taɓa downloading. Muna taɓa downloading, kai tsaye za ku ga logo ɗin mu ya sauka. Sai mu zo nan ƙasa, ga nan view, inda aka rubuta view ɗin nan, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye zai kai mu ga gallery ɗin mu kamar haka, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, kai tsaye kun ga logo ɗin mu ya haɗu. Mun haɗa logo mai kyau da duk wanda ya maziyarci ya ziyarci channel ɗin mu, kai tsaye zai ga logo mai kyau wanda ya burge shi, zai kama mamaki, zai ce ma mun biya kuɗi ne a muna wannan logo. Da haka ku kasance da wannan channel Manir One TV, ku danna mana subscribe da like da share. Mun gode kuma da gudunmuwa da kuke bamu. Da haka mu haɗu a bidiyo na gaba.